وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, assalamu alaikum ya ikhwani fil Islam. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin baiwarsa da ni'imarsa da yardarsa ya sake dawo da mu a wannan tasha mai albarka ta Wisal domin ci gaba da darasi da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan tasha albarka, ya yi albarka ga waɗanda ke tsaye a wurin yaɗa waɗannan shirye-shirye, ya sa mu gama da duniya lafiya, mu koma ranar ƙiyama muna marabauta. To, darasinmu na yau, insha Allahu ta'ala, za mu yi ne akan wasu sifofi na waɗansu bayin Allah, ba sunansu aka kira ba, waɗanda masu yin su an musu albishir da gidan aljanna. Mace ko namiji, babba ko yaro, duk wanda ya sifantu da waɗannan sifofi, to an masa albishir da gidan aljanna. Allahu akbar. Allah ya arzuta mu da waɗannan sifofi don rayuwa ta yi kyau duniya, ranar ƙiyama kuma a kasance cikin zaɓaɓɓu a gaban Allah Ta'ala. Wani hadithi ne wanda za mu karanta, yana cikin Sahihul Bukhari, mujalladi na 1, shafi na 133, hadithi na 660, wanda wannan hadithi Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, shi ne sahabin wannan hadithi, wanda kamar yadda muka sani, kowa ya san Abu Huraira, kuma hama saninsa da Abu Huraira ya sa da dama ba a san sunansa ba. Duk da dai malamai sun yi saɓani game da sunansa da mahaifinsa, kusan maganganu guda 100. Amma abin da ya fi shi ne sunansa Abdurrahman ibn Sakhrin Addausi al-Yamani. Damuwa da abin da ya damu da shi sa aka damu da shi. Ya damu da numfashin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da yake fita a bakinsa, ya kiyaye shi da kyau, ya isar wa al'umma kamar yadda ya ji shi.
Ya sa shi ma aka damu da rayuwarsa. Allahu akbar. Amma Abu Huraira, mai son sa alama ce ne yana da imani, mai ƙinsa alama ce ta matsala a cikin musuluncinsa. Abu Huraira, Allah yadda da shi, shi ne fi kowa ruwaito hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa maɓarnata ke ɓata shi, don in sun ɓata shi sun ɓata addini, don kenan sun ɓata abin da ya ruwaito, wanda ana ce masa rawil Islam, wanda ya ruwaito musulunci. Ba za mu tsawaita ba don kusan kowa ya san tarihinsa. Mutumin Yaman ne, ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 4. Shekara 4 ya yi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma don sha'awarsa da kwaɗayinsa da lizimtar manzo sallallahu alaihi wasallam da ba sa rabuwa, ya sa ya fi kowa ruwayar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wata rana yana tare da mahaifiyarsa, ya kiraye ta zuwa ga karɓar musulunci, ba ta karɓa ba, hama ta faɗi magana marar kyau akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana kuka ya tafi wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, na zo kai wa mahaifiyata addu'a, na kira ta, nakan kira ta zuwa ga musulunci, ba ta amsa ba, har ma yau kam ta faɗi mummunar magana a kanka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya ce, Allahumma hadi umma Abi Huraira, ya Allah ka shiryar da jatumar Abi Huraira. Yana jin wannan addu'a ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, jininsa da tsokansa da ruwan jikinsa gaba ɗaya. Ya tabbatar manzon Allah ne, in yi addu'a Allah zai karɓa masa. Yana gaggawa ya juya komawa gida. Yana zuwa ya ji mahaifiyarsa ta ɗan kare ƙofa, ya taɓa, aka ce masa ya saurara, wanka take yi. Bayan ya shigo ta ce shigo, yana shigowa ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake juyawa yana kuka na murna, ya je gaya manzo sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta musulunta. Ya ce ka ƙara mana addu'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ka sa Aba Huraira da mahaifiyarsa su so musulmai, kuma ya Allah ka sa musulmai su so su. Don haka alama ce ta wanda yake son sa yana son musulunci, alama ce ta wanda ke gaba da shi yake ƙinsa ta yana ƙin musulunci. To shine sahabin wannan hadisi, wanda yana ɗaya daga cikin waɗannan mutum shida da muke maimaitawa a koda yaushe don a ƙara haddacewa a riƙe, wanda suka fi ruwayar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗin dai Abu Huraira da Abdullahi ɗan Umar da Abdullahi ɗan Abbas da Anas ɗan Malik da Jabir ɗan Abdullahi da uwar mumine Aisha, duk Allah ya yarda da su. To Abu Huraira ya ruwaito daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce saba'atun, nau'uka ko waɗansu sifofin mutane ko wasu sifofin ayyuka guda bakwai, yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Waɗannan nau'uka na mutane guda bakwai Allah zai inuwantar da su a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa tasa, ranar da ko ina rana ne, inuwar guda ɗaya ce tak.
Ita ce ta Allah mai tsarki da ɗaukaka. Inuwa ta al'arshin Allah. Allah zai sanya su a cikin wannan inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Allahu akbar. Yanzu ga inuwa ko ta ina, amma an manta cewa ni'ima ce. Ba sai an saya ba, ba sai an yi wani aiki za a shige ta ba. Mutum na tafiya, in yana da sha'awar shiga inuwa kawai sai ya shiga, ba mai cewa fita. Lokacin da ya gama kuma sai ya wuce. Amma akwai ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ita kaɗai. Amma masu irin waɗannan sifofi, to su ake inuwantarwa a cikin wannan inuwa ranar da babu wata inuwa sai ita. Yan uwana musulmai, mu ƙara komawa cikin wannan hadithi, mu sanya shi cikin aiki don mu samu rabauta duniya da lahira. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, "Al'imamul adilu." Allahu akbar. Jagora ko shugaba wanda yake adili. Idan an ce adalci, shine wad'u shay fi mahallihi, ajiye wani abu a wurinsa. To jagora ko shugaba wanda yake adili, a ranar ƙiyama Allah zai sanya shi cikin inuwarsa, ran da babu wata inuwa sai ta Allah ta'ala. Don me? Don ya zamanto shugaba mai adalci. Adalci shine ajiye abu a wurin da ya dace. Shugaba mai yin adalci yakan ba wa kowa haƙƙinsa, baya tauye wa kowa haƙƙinsa. Ba don wannan mabiyinsa ko wanda yake shugabanta don yana masa biyayya wancan baya yi ba, ko ko yana gaya masa magana mai daɗi wancan baya faɗi ba, ko ko sonsa yake yi bai son wancan ba, ko ko saɓani ya shiga tsakaninsa da wancan, saɓani bai shiga tsakaninsa da wannan ba. A'a, adalci yake yi a bisa shugabancin da Allah ya ɗora shi a kai, don ba nasa ba ne, kuma ba a wayonsa ba ne, ba dabararsa ba ce, ba iyawarsa ba ne ya sa ya samu, ko cancanta sai yana ga ba wanda ya cancanta sai shi. A'a, jarrabawa ce Allah ya jarrabe shi ya bashi. Sannan kuma fa in bai ci jarrabawa ba, halaka ce kuma zai je faɗa cikinta. Don haka shugaba wanda yake adili, mai daidaita abubuwa, mai saita abubuwa a yanda shari'a ta tabbatar masa. Allahu akbar. Bai salwantar da dukiyar mutane waɗanda suke ƙarƙashinsa, bai salwantar da rayukansu, bai salwantar da mutuncinsu. Ko yaushe tsaye yake ya kare musu mutuncinsu, ya kare musu dukiyarsu, ya kare musu rayukansu, ya kare musu hankulansu. Allahu akbar. Wallahi, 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 shugabanni, ga aljanna a hannunku, sannan gefe guda kuma ga wuta. Allah ya arzuta mu da riƙo da aljanna, da bin hanyar aljanna. Allah ya tsare mu da wuta. Don haka adalci a tsakani, ko da da akwai gaba tsakaninka da wane ko ƙiyayya, Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayya ko gaba tsakaninku da waɗansu mutane hakan ya ɗauke ku ya hana ku yi musu adalci. Allah ya ce ku yi adalci, shi ya fi kusanci da tsoron Allah. Ashe adalci alama ce ta tsoron Allah, kuma adalci na kusantar da mutum zuwa ga Allah, kuma adalci na kare jagorancin mutum, Allah na bashi tsaro, kuma adalci na sa mulkin mutum ya tsawaita. Kuma ko musulmi ko ba musulmi ba, in dai a cikin jagorancinsa yana yin adalci, to Allah na kare masa shugabancinsa. Kuma idan muka duba hijira ta farko da musulmai suka yi, lokacin da aka ƙuntata musu a garin Makka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su yi hijira. Ina suka tafi? Habasha, Ethiopia. Ya ce ku je can, akwai wani sarki adili wanda yake riko da addini na ahlul kitab, wanda shi yana cikin ahlul kitab. Adalcinsa ya sa Allah ya tsare masa mulkinsa, kuma zamantowarsa ba musulmi ba, adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da mai adalci. Don haka shugaba adili yana cikin wannan inuwa a ranar kiyama, a ranar da babu wata inuwa sai ita. Allah zai saka shi cikin inuwa. Wannan rana da ake magana fa ita ce lokacin da za a kusanto da rana bisa kayukan bayi, ƙwaƙwalwarsu tana tafasa kamar yadda talge a cikin tukunya yake tafasa. Nan ne zufa ke fitowa a jikin mutane, kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon zufarsa. A wannan rana su kan ba su san ma me ake yi ba, suna cikin inuwa. Shugabanni, ku yi adalci. A cikin gidaddaje, mai gida shugaba ne, ya yi adalci tsakanin iyalansa. A cikin gida, mata babba, uwar gida, shugaba ce, ta yi adalci ga waɗanda take shugabanta. Babban ɗa a kan ƙanninsa shugaba ne, ya yi adalci. Mai anguwa a kan talakawan anguwansa shugaba ne, ya yi adalci. Haka digaci, haka hakimi, haka sarkin yanka, haka kansula, haka shugaban ƙaramar hukuma, haka ɗan majalisan da ke wakiltan jama'a a jiha, haka shi gwamna da ke shugabantansu a jiha, haka ɗan majalisa mai wakiltansu a tarayya da senata mai wakiltansu a tarayya da shugaban ƙasa, haka limamin masallaci, haka shugaban koda mutum nawa ne fa ya shiga ciki. Kowa ya yi adalci. Wa ati kulla zai haƙƙin haƙƙahu, ka ba wa kowanne ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Don haka adalci alama ce ta tsoron Allah, alama ce ta abin da ke kusanta bayi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum yana son ya zamanto mai adalci a cikin shugabancinsa, na farko ya mai da lamura zuwa ga Allah, ya yadda Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa. Tun kafin mahaifiyarsa ta haife shi, Allah ya kaddara masa matsayin da zai samu, ya tabbatar masa shi, ya rigaya ya saka hannu, ba mai gusar da shi a wannan matsayi.
Sai dai in Allah ɗin ne ya ƙwace. Don haka zuciya ta zamanto tana rataye da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan kuma a tsaya iya iyawa a bi Allah, a tsaro daga dokokin Allah, kar a saba masa, a yi masa biyayya. Sannan kuma a yi ta addu'a dare da rana, safe da yamma. Domin wallahi duk wanda ya zo wannan duniya, ya rayu a wannan duniya ko ta rayu a wannan duniya, sannan aka koma babu jiyayya tsakanin bawa da Ubangijinsa, bai samu rahama ba, wallahi ita ce asara ta ƙarshe. Domin rayuwar duniya rayuwa ce ta wahala. Ɗauki duk abin da mutum yake buƙatarsa na ni'ima 100% babu gutsure, an ba wa mutum shi, yana nan yana zaune a duniyar, komi an ba shi na abin da yake so, komi an ba ta na abin da take so. Akwai lokacin da zai zo ba za a ji daɗin abin ba. Gashi ɗin ana da shi, ba wai ba a da shi ba, amma bai da daɗi. Idan dukiya ce gata nan, bai za a yi da ita? Babu abin saye, gata tana tare. Idan tufa ne, gashi nan, babu jikin sakawa ya burge. Idan abinci ne, gashi nan, ba za a iya ci ba. In an ƙoshi wahala, in an bari wahala. Idan mata ne ko kuma idan ita namiji ne, ba ta sha'awansa, bai sha'awanta. To menene ita? Ashe rayuwa ta addini ita ce rayuwa a gama da duniya lafiya, a kuma koma gidan ni'ima wacce ta yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta yau. Allah ya arzuta mu da wannan. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al'imamul adilu, shugaba wanda yake mai adalci. Sai na biyu, wa shabun nasha'a fi ibadati rabbihi, da matashi. A nan da aka ce shabun, malamai ke cewa ba wai namiji kaɗai ake nufi ba, ya game da namiji da mace. Kamar yadda a nan da aka kira shi da al'imamu, mace tana iya zamantowa shugaba a fanni daban-daban, ta yi adalci, ko fannin sana'a ko makamancin wannan. To haka nan ma da matashi namiji ko mace wanda suka tashi cikin bautar Allah. Tun tashinsa abin da aka san shi da shi, yi wa Allah Ta'ala biyayya, tsare mutuncin kowa, tsare hankalin kowa, girmama na gaba da shi, kyautatawa, magana ta gari, ba cuta ba cutarwa. Kowa a bashi haƙƙinsa gwargwadon abin da aka ce a bashi. Aka tashi cikin bautan Allah. Babu sabon Allah, ba taimakawa wurin sabon Allah. Allahu akbar. Yanzu kuma sai a samu wasu bayan ba su taye cikin bin Allah ba, sai su koya ma waɗansu kuma rashin bin Allah. Maimakon yanzu ya tashi cikin ibada, Neman sanin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam da addininsa da sanin haƙƙin kowa, sai ya koma wurin wasanni da wargi da abubuwa makamantan waɗannan. Allah ya tsare mu. Don haka wanda ya tashi a cikin ibada, domin idan an ce wa shabun nasha'a fi ibadati rabbihi, to idan an ce al'ibadatu anwa, bauta ai kala-kala ce. Kar mutum ya ɗauka yin sallah ko yin azumi su kaɗai ne bauta. A'a, addu'a ma yadda mutum zai roƙa ya kaɗaita Allah shi kaɗai a cikin roƙon, ba haɗa shi da manzo, ba haɗa shi da mala'ika, ba haɗa shi da waliyi, ba haɗa shi da salihi, ba haɗa shi da wanda yake ba salihi ba, ko boka ko malamin tsubbu. Mutum ya tashi Allah kaɗai yake roƙo, Allah kaɗai yake nema da biyan buƙata a abin da Allah ne ke ɓanta da shi. In zai yanka, zai yanka don Allah. In zai yi so, zai so don Allah. Duka waɗannan nau'uka ne ibada. Zuciya, tsammaninta da tsoronta duka Allah, dogaronta, komawa ga duka Allah. Da yaro da yarinya da saurayi da budurwa wanda suka tashi cikin bautan Allah, Allahu akbar, alama ce ta tikiti na shiga aljanna. Ya ƴan uwana iyaye, mu taimaka ma ƴaƴanmu, mu sama musu wannan dama, kar mu ɓarar musu da ita. Mu yi ƙoƙari mu ɗora su akan hanya daidaitacciya, hanya ta bin Allah, su tashi a cikinta. Alama ce ta rabauta duniya da lahira, da gamawa lafiya, da samun sakamako ranar ƙiyama. Amma barin ƴaƴa kara zube, ba a taimaka musu ba. Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya shirya da mu gaba ɗaya, da samarinmu, da ƴan matanmu, matasanmu gaba ɗaya, da ma tsoffinmu, duk gabaki ɗaya. Allah ya daidaita mu akan ibada nagartacciya, tsaftatacciya, wacce Allah ya yarda da ita, ya kuma sanya mu cikin waɗanda za a inuwantar da su a wannan rana, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, dukkan tsanani Allah ya sawwaƙa mana shi, dukkan alkhairi Allah ya ba mu shi, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وذكر فإن